Haka ku kiyaye jama'a, idan kana son sunna, to mataki na farko shine ka je ka karanta ta. Bari in yi muku misali, za ku iya fahimta. Idan mutum ya je ya karanta history, ya yi degree, ya yi masters, ya yi PhD, ran da yake son ya zama medical doctor, ya zai yi? Sai je ya siyo farar riga ya ɗinka, ya sa, ya ɗan kawo wannan ɗan abun gwada idanuwa da ya rataya a wuya. Shikenan sai a koma ana ce mishi Doctor wane. Malam Mamuda, ka ba da ƙirjinka ya dangwala maka wannan ƙarfen. So ya kamata mutanenmu su shiga taitayinsu jama'a. Duk wanda yake son ya magana a cikin sunna, ya je ya zauna gaban malamai su koya mishi. In ba renin wayo ba jama'a, ka taɓa ganin wanda ya je karanta geography? Ka taɓa ganin wanda ya karanta geography an tafi kotu ya miƙe a matsayin shi na lauya yana kare wani case? Ko da uban shi za a ƙwace gona, ba zai sanya kaya baƙaƙe da necktie ya je ce shine barista wane ba. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To sa'an nan mutanen Bauchi, kuna daga cikin waɗanda aka yaudara akan haka, amma wallahi ba mu zarge ku ba, don mun san mutane ne masu son alkhairi. Sai dai ya kamata ku rinka taka tsantsan. Duk abin da ya zo a tsari na sunna, kafin ku karɓe shi kuna da malamai, sai ku je ku tambaye su: "Algafarta malam, ga wata aƙida ta ce kaza, ga wata fatawa ta ce kaza, algafarta malam, ku ne malamanmu." Sanda aƙidar ƙadariyanci ta fito, ka karanta Sahihu Muslim, tabi'ai ne da aƙidar ta fito a ƙasar Iraq, aƙidar cewa Allah bai san abin da za a yi gobe ba, sai in abin ya faru sannan yake sani. Da aƙidar ta fito a ƙasar Basra, sai waɗannan tabi'ai sai suka ce, "To yanzu mu dai ba malamai ba ne, ɗalibai ne, kuma wannan aƙida ba mu taɓa jin a hannun malamanmu da muka yi karatu ba, amma bari mu shirya bana mu tafi aikin hajji, mai yiwa Allah ya haɗa mu da wani malami cikin sahabbai ya yi mana bayani." Ya ce muka kintsa muka tafi aikin hajji. Yahaya ɗan Ya'amur ya ce da muka isa sai muka haɗu da Abdullahi ɗan Umar. Ya ce wannan ya zauna dama, wannan ya zauna hagu. "Algafata malam, wasu mutane ne suka bullo a wurinmu suna musun ƙaddara Allah, me za ka ce?" Ya ce waɗannan mutane in ka haɗu da su ka ce ba ni ba su, su ma ba su ba ni. Sai kwararo wannan hadisi da ka haddace, hadisi na biyu cikin Arba'una Hadith. Shine har ya kawo wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Sai ka yadda da kaddara, Allah yana sanar da duk wani alheri da duk wani sharri, wanda ya faru da wanda zai faru. Sai ka yadda da haka zaka zama mumini. Jama'a, yana daga cikin kuskure kawai wannan aƙida ta zo wai dan an ce Ƙur'ani da sunna kawai sai ku bi. Sai ku bincika Ƙur'ani da sunna ɗin, a ƙarƙashin fassarar wa? Ba wai kawai mutum ya ci burabusko ya ƙoshi kawai ya zo ya fassara aya, ya fassara hadisi, sai a ce man salafuka fi hadha, wa ya gabace ka akan wannan fassarar? Malam Bakar Gumi kullum zai fara karatun Sahihul Bukhari sai ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Sai ce kuma ba za ka taɓa karanta Ƙur'ani ko hadisi ka fahimce shi ba har sai ka bi fassarar malaman farko. Su waye malaman farko? Su ne sahabbai, su ne tabi'ai, su ne tabi'u tabi'ina. A cikin hadisin Imran dan Hussein wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutanen nan da Annabi ya ce zamanin su shine zamanin alheri, zamanin da shi ya rayu, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai. Daga nan to addini ya ƙare. Duk inda ka ji addini ruɗani ne, don haka ana son a ɗauko addinin da ba ruɗani, a koma wancan zamani. A lokacin ne duk wata aya fassararta da aka yi babu karo da juna, duk wani hadisi babu karo da juna. Amma daga baya an rinka samun mutane mabambanta sun shigo cikin addinin da mabambantan manufofi. Saboda haka wannan aƙida da suke kiranta Boko Haram ba a Najeriya ta samo asali ba. Na yi jeren giyar kasusuwa waɗanda na kawo cikakken tarihinta. Na yi gamsasshiyar lacca awa 4.5 a Zaria, na sa mata Karan Bana Maganin Zoman Bana. Ku je ku bincike ta. Sannan na sake yin wata lacca wadda na sanya mata Ƙarshen Alewa Ƙasa. Sannan kwanan nan kuma na sake yin wata lacca na sa mata In An Ƙi Ji Ba A Ƙi Gani Ba.
In an gani ba a buga da kyau ba. Ne ma wasiya, ka je ka samu jeren giyar waɗannan laccoci, za ka samu gamsassun bayanai tare da dalilansu, insha Allahu ta'ala.